Bismillahirrahmanirrahim. Ta leƙo ta koma. Kashi na 31. Baba ya zama DM na wuraren 3, fatan mu Allah ya taimaka masa. Rungume sanai na kasa magana, sai jan numfashi nake. Dagowa na ido na fal hawaye, zan masa magana bakinsa ya saurin ɗorawa kan nawa. Lumshe ido na shiga wani salon kiss mai shiga jiki, hannayensa kuma na zariya a jikina. Ya jima yana juya harshensa cikin salo a bakina kamin ya zare yana buɗe idonsa a hankali, kansa ya haɗa da nawa, ba godiya tsakaninmu. Kai kawai na ɗaga, miƙewa da ni a jikinsa. Duk jikina ya mutu, wani irin feelings ke shiga ta. Saki na yi, ya ɗau files ɗinsa, sannan muka fito falon. Wayan na gani tare muka fito ba shiga na shiga part ɗin Mommy, suna zazzaune suna shan ice cream. Inye, wato kun samu duniya ko? Waɗannan masu fala-falan kunnuwan sun kawo muku kayan daɗi shine ko kun mance da ni? Yasir ne ya tsagal ya ce, "Haba uwar ɗakin mu, ai naki daban ne, gashi." Karɓa na na zauna. Mommy ce ta fito ta kalle mu, murmushi ta kawai ta zauna tana a bani nawa ko kuma ko tashin mu a tashin mun falo. Da sauri Kabir ya kai mata, "Allah ya ja da ran momin mu, gashi daina min kirari, ga yayanka can na jiran ka a waje, ku tafi office." Kai na manta da boss. Kwashewa da dariya Yasir ya, lallai boss zai ragargaji wani. Ya Yasir, kai ma ya ce har da kai. Salima ta ɗaga mai wayar ya mata text. Gumi ya tashi yana susa kai. Kabir ne kama hannunsa, "Mu je na maka jagora, kar ka bata." Saura kaɗan mu kware saboda zuwan wata dariya mai ƙarfi. A tare muka yi kallon tausayi muna ɗaga mai hannu. Leɓe ya cije yana tura Kabir dariya. Kabir ya suka fita. Duk inda ya a kamfani suna bin sa sau da kafa. Duk yawon da ya tsara yau a kamfani sun hana su sakewa. Da baranda yake tafi da baranda yake tafiya suna bin sa. Dakatawa yi, "Ku tafi gida ku yi zaman ku, ku daina min wannan bin sai ka ce kaji. Kuna tafe kuna faɗa, ina fa kallon ku." "Okay boss," suka faɗa suna kamewa kamar wasu sojoji. Wucewa ya bar su, tabawa suka suna juyawa sai gida. Tsaka muke da kwaɓin fulawa a barandar bene ta kicin. Kowa ya yi gumi, sai ga Yasir ya shigo. Kan Hassana ya yi da kanki da hanki wai zai goge mata gumi. Dariya abin ma ya bani, hakan yasa na yi takumi ina kallon ikon Allah, sai wani fari take tana motsa baki. Dariya na yi na kalli Fauziya, ita ma dai hakan take. To fa, na faɗa ina tashi tsaye, "Ku bar nan, wallahi ba za ku sa a kwaɓin fulawa da kulalai ba." "Kai anti, 2 minutes kawai, kun ga Kabir, bari ku ga." Na fara neman wayata, da sauri suka fice suna dariya. "Malamai, ku mun kwaɓi na, kun tsaya kuna wani soyayya. Wallahi mutum za mu miki ɗiban arziki kaɗan ba baki bar mu mun kafa fadar mu ba. Sannan ku masu fada, Allah sai ma na tsegumi na bata soyayyar, kun san halina ai. Allah ya baki haƙuri anti babba," Hassana ta yi sauran faɗa. To aiki, to aiki na nuna musu an gama manya, Fauziya ta faɗa da dariya a fuskarta. A yi hankali dai tam. A tare kuma muka kwashe da dariya. Salima ne ta shigo, "Anti, akwai fanawa aiki na me fa?" Salima, "Yau shawarma boka za a ci a gidan nan, muka shinkafa a gidan nan, mun kai shinkafa hutu." "Allah ko? To bismillah mana. Thanks aunty." Anti Hassana, yau za ku ga, za ku ji san za ku buga santi, ki ce mu tanadi abin waigi. Tabbas ma kuwa, dan ya Yasir yana buƙatar shawarma. A lallai, to muna jiran ki. Har Momi sai ta zo wajen aikin da kanta ta yi ta nuna mana yadda za mu, tana zaune kan kujera da abin yayi tsamari. Ga dare yayi, har da siyasar aka yi dan shi har 9 PM bai shigo ba. Sai bayan 9 muka gama, kowa ya gaji, ko magana an daina yi, sai neman wajen wanka da yasa gasa jiki. Dukkan su ɗakin Salima suka nufa suka yi wanka don kowa ya ƙoshi, sannan aka kwanta da niyyar azumi gobe Arfa. Ina wanka ya shigo, kayan hannunsa ya ajiye fita, ya shigo da sauran ɗan abokin nasa. Yayi wani aboki ya manta da shi, bai ma nemi Momi ba. Ya san sun yi bacci don yana kallon kowa a wayarsa, har su Yasir masu cin shawarma ana musu kuma ana musu kuma. Yanzu da ya shigo ya shiga ɗakin sun ma yi bacci, ɗaya a sofa ɗaya a kujera. Kai kawai ya girgiza ya rufe musu ƙofar. Ina fitowa a wanka da ƙyar nake tafiya don na gaji ga bacci. Na karo da ledoji manya-manya sun kai bakwai. Murmushi ne kawai na wuce gaba mirror, kalakca mai kyau na shafa kawai, na zura doguwar riga mai santsi, na shafa humra, sannan na sa hijabi na fita. Wanka ya zauna a falon sai yana buɗe laptop. Wani irin kewar Yazid yake ji, sai yanzu yake jin ya kamata ya neme shi. Sai dai kash, kaf numbers ɗinsa ba mai daidai da email nasa, an soke shi, babu ma shi. Jingina kansa ya a kujerar yana rufe idonsa. Me yasa Yazid zai yi haka? Tunawa ya da maganar ƙaninsa, duk da ya san akwai adawa a tsakaninsu dan yan uba ne. Ya zo ya same sa har ofis wata 6 kenan. Wai kai MJ, yanzu ka yarda da wannan abu da Yazid ya yi? Baka tunanin da hannunsa a mutuwar mahaifinka? Ta yaya daga mutuwar zai tafi wani gurin ya ɓuya, kuma ya fidda masaniyar ba a samu bullet ɗaya ba? Ba za ka neme shi ba a sirrance ba?
Kalli fa duk girman aikinsa da yadda kuke ya ajiye ku ya gudu, baka tunanin wasu sun bashi kuɗi ne da za su maye masa gurbin komai da ya rasa ba? Da kai wawa, tashi min a ofis, dama abin da ya kawo ka kenan munafurci na. Na gane ka, ashe ba ka daina wa ɗan uwanka zagon ƙasa ba. To bari ka ji, in Yazid ne ya kashe shi ko ya kasa aka kashe shi, na yafe masa kuma ina maraba da shi a amini na idan ya dawo nan da shekara 40. Get out kafin na sauya maka kamanni. Daga faɗar gaskiya sai ka fara wannan fuffukar. To mahaifiyarsa ma tunaninta kenan. A'a, tunanin da ka dasa mata kenan, dan kaga tana da rauni kuma tana buƙatar ɗanta. Ka kiyaye ni fa ko a hanya ta na kuma ganin ka sai na ɓalla ka, wawa kawai. Kafaɗa ya ɗaga, a yi magani dai. Saurin buɗe idon sai, bana zargin ka abokiya, na san ba za ka yi haka ba akan wani ma bare ni. Ka dawo please, gulmar mutane ta ishe ni. Fata na duk inda kake kana lafiya. Amin na faɗa dan na jima tsaye ina sauraron sa. Gaskiya wannan abotar ta bani mamaki, ta taɓa min zuciya. Na yi tunanin an daina irin ta, sai ga ta a zahiri na gani. Gaskiya na jinjina wa zuciya irin ta MJ. Hannuwa kawai ya ɗaga min in zo a kusa da shi na zauna. Allah ya dubi wannan abotar ya dawo maka da aminin ka cikin aminci. Amin kawai ya faɗa yana kwantar da kanshi a cinyata. Gashi sa na shafa, yaya abincin fa? Na gan shi amma ba zan iya ci ba. Yaya ba fa abu ba ne mai nauyi, bari ka gan shi. Tashi ya zaune yana bina da kallo. Hijabin na cire na wuce kicin, tea na haɗo masa, na jero shawarmar a dish, sannan soyayyen nama na kawo masa. Murmushi yayi akan center table na ajiye, ya kalli wurin. Kin ce in ci in ƙoshi kenan, amma kin kyauta, wannan delicious ɗin akwai tukuicin sa. Allah ko ya fara ci tukunna. Da bayansa na jingina muna ta hira akan Yazid, yana ba da labarin yadda suka yi rayuwa ta tsokana da fitina a makaranta dan sun addabi 'ya'yan Turawa. Ina ta dariya. 'Yan sakanni ya yi shiru dan gocewa na taho zan faɗi, da sauri ya tare ni na kwanta a ƙirjinsa. Lalle an gaji kenan. Gyara min kwanciyar ya gama, sannan ya kai ni ɗaki, bargo ya ja min shi ya koma falo dan yau bai da sukuni kwata-kwata. Sannu da zuwa Umman Fauziya. Yau maman Majid. A'a, kafin mu zauna zaman namu, zo mu je ki gaisa da inna. To shikenan. Bayan sun dawo ne hira ta balle, nan mama ke zayyana mata komai, bata ɓoye mata ba. Mamaki da al'ajabi yasa ta kasa magana. Mahaifi ke aikata irin wannan, gaskiya a ji tsoron Allah. Sannan ku maman Majid, kun yi ƙoƙari sosai kuma gashi kun cinye jarabawar a duniya, Allah ya sa har lahira ne. Amin amin. Ke ma da naku shirin a wurina, ina son a sama miki a daidaita sahu naki kawai dan za ana miki haya. Sannan baban su Fauziya, akwai bene da ake ginawa a kasuwar su, na je da kaina jiya na sayi guda biyu. To in an gama za a zo odar kayan lantarki, komai a zuba, insha Allahu harkar za ta karɓu. Dan na lura babu su a wurin, kuma wajen fuska ce na ababen abin hawa. Yayansu kuma ki turo min shi ya bar wannan aikin ya zo ya koma kasuwa. Yanzu aikin gwamnati babu abin da zaka tara sai dai bashi, tunda kafin watan ya kare ka cinye bashin albashin naka, kana ɗauka zaka tafi biya ko ma a biyo ka gida. Ki tallafa ki kallafa har yanzu a ce ba shi da aure, haba. Kuma na san abin da ya hana shi yi kenan. Sannan saukar yaran nan a gidanki za a shirya komai, don haka sai ki ɗaura ɗamarar aiki. Fashewa da kuka Umma tai ta kasa magana. Haba Umman Fauziya, me na kuka kuma? Da daga ni har ke waye mai shi? Don Allah ki daina, komai na Mariya na Maryam ne. Na gode Umman Majid, Allah ya ƙara buɗi ya ƙara karewa. Shi wannan yaro Allah ya mai albarka ya albarkaci bayansa. Amin amin Umman Fauziya. Sun daɗe suna hira har baba ya dawo, kuma kawu Sunusi ma ya zo. Nan suka gaisa, tana ta mamakin mutane irin waɗannan amma a ƙauye kuma masu kyan hali. Sai dai sannan mama ta sa direba ya dawo da Umma gida cike da abin arziki, don yaran murna har da ihu. Yaya ne ya shigo? Umma duk mama ce ta haɗa miki wannan gara haka, gaskiya Allah ya bar zumunci. Amin ɗan nan, dama ta ce ka je tana neman ka. Haka ta faɗa. Komai da ya faru yau za ku ji yayi komai da ya faru yau zukuɗi yana za ku ji komai da ya faru yau. Zukuɗi yana tasbihi da Ubangiji. Dama yau kwana 4 da aka kore su 2000 a masana'antar, aka kore su 2000 a masana'antar. Bai faɗa mata ba ne gudun tashin hankali, ashe wata hanyar zai buɗa masa, shi yasa ya raba shi da waccan. Alhamdulillah. To Umma zan je, sai ki bani kwatancen. To shikenan. Baba ne ya shigo nan, shi ma ya samu nasa labarin. Ai sai gidan ya ƙara kaurewa da murna. Su Alhaji Sammani da Barista an je an auro amarya mai kissa da salo a rana guda. Ta mamaye Alhaji Sammani da soyayya. Dama an jima ba ya aure ba, jin shi yake kamar an masa gafara. Hakan yasa amincin cin su.
Amincin su da barista ƙara ƙarfi a rana guda. Washe garin kawo ta ne take ma Alhaji Sammani maganar ta fi son wancan ɓangaren, ya fi girma. Da yake a ruɗe yake nan ya ce ta bari gobe za a kwashe kayan ɓangaren a gyara mata da sabbi. Farin ciki ne mamaye ta ganin yana yadda da maganar ta, ba boka ba malam, salo kawai gashi za ta zama first lady. A gaban ta yayi da waɗanda za su kwashe kayan, sannan ya kira waɗanda za su sake gyara wajen sannan a sa kayan. Wajen ƙarfe 2 na rana na yi juyi ina wajen ƙarfe 2 na dare na juyi sakayo na saba ji na ji ni a matse a jikinsa, ko juyi zan yi sai ya sassauta riƙon da ya mini. Da sauri na fito a bargon. Baya ɗakin nasa shi da fitar dare, baya ɗakin nasa, baya ɗakin nasan shi da na san shi, baya ɗakin na san shi da fitar dare, amma ai yana faɗa min. Sakowa ne zuwa falo na gan shi a zaune idon saboda amma da alama tunani ya masa yawa sosai. Ban yi motsin da zai ji ba har na je gabansa, kafaɗa ta na raba na haye jikinsa na kwanta ina ajiyar zuciya. Lumshe ido yau ƙirjinsa zafi yake masa sosai, ga nauyi yayi. Jin yadda yake numfashi yasa na ɗago kaina na kalle sa. Buɗe idon sa cikin nawa, saurin kau da kai na dan na san ba daɗin kallon. Juyo da kaina yayi gabansa. Kalle ni mana, ko na rage wani abun ko Majad? A yanda yi maganar kamar zai yi kuka yasa na ji zuciyata ta yi rauni. Wani irin kuka ne ke zuwa min amma na danne shi. Kaina na ɗaga na tallabo fuskarsa, baki na ɗora kan lips ɗinsa da suka yi sanyi saboda damuwa. Cikin wani salo na tura harshe na cikin nasa. Bai san sanda ya fara matse matse ba yana shafa bayana. Rigar da tattare ya tura hannunsa ciki na shafa fatar jikina take mugun tafiya da tunaninsa sosai ya fita hayyacinsa. Amma a haka muka ɗaki dan da nan ne babban sirrin mata da miji. Soyayyar yau tawa ce dan ni ce malamar yau. Hakan yasa malamin jiya yau ya gane kuransa gun ɗalibar nan da dandanan bugun zuciyarsa ya saisaita. Bacci mai nauyi ya ɗauke mu. Kiran farko na tashi, dama mun yi wanka a ɗakinsa, na haɗa abin sahur, sannan na je na taso sa. Dama tun dare na sallama gaurayen gidan. Momi kuma ta ce ba sai na yi komai ba, su ma za su yi aikin, ya isa haka. Washe gari babu wanda ya tashi da wuri sai wajen ƙarfe 10. A ɗakin momi ma na same sa suna magana. Ina shiga ya miƙe, yau zo ke ma, zo ke ma, su Fauziya duk ku zo, ke Salima kira min su Kabir. Okay yaya. Tare suka shigo, wata leda ya janyo, wasu kaya ne a ciki. Kowa ya ɗauka ya saka, operation za mu je gidan. Kowa ya ɗauka ya saka, operation za mu je gidan Alhaji Sammani. Dariya Yasir ya kwashe da ita. Ka ce ba sata za a yi, dama ina da abubuwa a gidan. Eh haka ne zai kai, eh hakan ne zai kai mu. Fauziya da Hassana, Majar za ku kwashe kayan momi da Salima. Akwai akwati da jakunkuna a gidan, duk ku zuba a ciki, kar ku raina abu, komai ku kwashe ba ragi. Ku kuma siyasar mu sai mun je, akwai abokan tayi a can. Okay kowa ya ce. Nan muka fita don canza kaya. Sakowa kowa ya je har ni. Dariya sosai muke. Wata mota ce muka shiga har gidan da wasu muka haɗu a ƙofar gidan muka shiga tare. Su sun zo da kanta har uku na kwasar kaya. Ta gaban shi muka shiga, sai wata mata mai iya yi tana mana kamar ta ga kashi. Ƙatti ne suke kwance kayan suna fita da shi da sauri. Alhaji ya shigo amma wayar ya gani wajen sef ɗin kamar ma an kwana biyu da cirewa. Biyo shi ta, lafiya Alhaji, me kake nema? Am ba komai, mu je waje. Fakar idonsa ta wulla laya sai da suka zo fita sannan ta ce, la Alhaji kaga layinta ɗebo tana, la Alhaji kaga layin ta ɗebo tana, Alhaji kalli dama tsohuwar matarka yar bin bokaye ce. Wani damƙirjin Yasir ya buga ya tsaya ta bayan su da kaya a hannunsa. Kai dai bari, mace ta gari ai daɗi gari, mace ta gari daɗi harkar da take, shi yasa nake mamakin irin son da nake mata. Sannan bana ganin laifinta. Yan uwana ba sa son ta amma ni na makale ashe da walake. Yasir abin hannunsa ya ɗaga zai kwaɗa mata. Kabir ya saurin ƙarasa gurin, by mistake ya ture shi kuma ya ture ta, ita kuma ta afka kan Alhaji ta tuburbe ta. Dama ga ta katuwa. Sannun ku Alhaji, ba komai ai rashin sani ne. A gidan nan ba abin da aka bari, komai sun kwashe mata, sun kwashe. Matar nan sai yaƙi baki take, da gani akwai kwaɗayi da kafa a jikinta. Duka motocin sun fita sai karamar da muka zo da irin Honda ɗin nan. Duka motocin sun fita sai karamar da muka zo da ita, Honda ɗin nan mai foto. Kuɗi Alhaji ya miko aka rasa mai karɓa, sai waɗannan mutanen ne suka karɓa. Suna fitowa mu ma mota muka shiga, sai yaye ne a wajen.